Tell me about your meeting with Paul Gindiri. No, actually, particularly, let's start with that particular event at Polo ɗin.
At Polo. Okay, na Polo.
Ka faɗa mana Hausa abin da ya faru.
Okay. Alhamdulillah, ina da murna ƙwarai da gaske saboda zarafi da na samu yi magana akan abin da ya faru a Polo lokacin da Sabon Rai Don Kowa ta shirya bishara, babban taro a wannan fili. Kamar yadda dai aka saba, akan yi shirin wannan taro tare da sanin hukuma da kuma waɗanda suke gudanar da wannan fili. Shi mai bishara Paul Gindiri wani mutum ne wanda ya san doka, ya san ya kamata, kuma a duk lokacin da ake shirin taro kamar wannan, akan tabbatar da cewa duk waɗansu matakan da ya kamata a bi, an bi su. Alal misali, kamar ganin su SSS, 'yan sanda, wani lokaci ma har sai an ga kwamishinan 'yan sanda don a tabbatar da cewa babu wani taka doka da oda ko kuma wani kawo hari ga waɗanda za su zo wannan taro. To, an shirya wannan taro, duk an kammala komai. Ba a tashi jin cewar taron nan ba zai kankama ba sai ranar da za a fara wannan taro. Kuma ni ba labari aka ban ba, ina nan a wajen taron nan, saboda a duk lokacin da aka shirya taro kamar wannan, za ka ga duk jikin mutum bari yake, kana addu'a, kana Allah Allah lokacin ya kawo, saboda abu ne na ganin cewar mutane za su samu ceto, kuma hidima ce wadda an tabbatar da cewa abin da Allah ya ce a yi shi ake yi. Sai kwasam an zo wajen taron nan, jama'a sun fara hallara, sai ga 'yan sanda sun zo cewa ba za a yi taro ba. Menene dalili? Menene ya faru? Wai doka daga bisa. Ina ne bisa? Babu bayani. To, shi mai bishara Paul Gindiri da ya zo kuwa aka ce ba za a yi taro ba, ya ce tukuna ba a haifi wanda zai hana wannan taro ba, saboda duk wani abin da ya kamata a yi, a yi. Don haka babu wani dalili, shaidan bai isa ya hana ba. Jama'a sun fara halara, 'yan sanda suna korinsu, jama'a sun fara halara, 'yan sanda na korinsu. Kafin ka ankara, guri ya rude, guri ya, ni tun a rayuwata ban taba sanin menene tear gas ba sai a ranar nan. Ni dai kawai sai na ga ana jefa waɗansu abubuwa da suke tasowa da hayaki, na ji ba ni iya ma numfashi, sai tari, sai hawaye. To, da haka ne 'yan sanda suka lalata wannan taro, suka kori jama'a, suka birkita komai. Taimakon Ubangiji, daga tsakanin Polo zuwa ECWA Primary School babu nisa. To, ta nan ne Paul Gindiri ya tsaya yana cewa jama'a a koma a ECWA Primary School. Jama'a suka jera, aka yi jerin gwano zuwa ECWA Primary School. Nan ne aka yi wannan taro. To, a wannan taro gaskiya ya kasance taro na baƙin ciki, baƙin ciki saboda a ce dai a cikin Plateau, a birnin Jos, za mu yi taro kuma an gudanar da komai, 'yan sanda su zo su watsar da wannan taro, ya zama abin baƙin ciki. To, a cikin taron nan ne shi mai bishara Paul Gindiri da zai yi wa'azi ya tuna yadda a cikin Plateau nan babu wani wanda ya zama wani abu wanda ba romon bishara ba ne. Na tuna a taron nan ya ambaci abubuwa kamar makarantar da ka yi na mission ne, duk wani abin da ka amfana da shi har ka kawo matsayin da kake yau na mission ne, amma yau waɗanda suka ci moriyar bishara su suke cin mutuncin bishara. Sai ya fashe da kuka. Ina ganin a duk taron jama'a da suka hallara a wannan taro, babba da yaro, haka kowa ya shiga cikin kuka saboda bakin ciki. Amma duk da haka mun yafe musu, domin abin da Allah ya ce ai kenan. Taro kam ya gudana, an kuma yi taro lami lafiya, an gama a nan wannan fili na harabar makarantar ECWA. To, mun gode wa Ubangiji saboda wannan ƙarfin hali da ƙarfin zuciyar da mutumin Allah ya kasance yana da shi. Ainan idan za ka faɗi abu dai biyu kan Paul Gindiri, dole ka faɗi cewa mutum ne mai ƙarfin hali, baya tsoron dan adam. In dai yana kan gaskiyarsa, to sai ya tafi a miƙaƙiyar hanya. Alhamdulillah.
Taruwan da kuna yi a roundabout, Muslims ma suna zuwa?
A inda muke taro a roundabout na Bukuru Park, Harabar kewayen nan duka masallata ne. Waɗanda suke kasuwanci na sayar da takalma da sayar da waɗansu ababa duk masallata ne. Daga nan ɓangaren ta zuwa masallacin Juma'a duk zuwa can cikin unguwa ta Bishara 1 duk masallata ne suke kewaye da wajen. To da shike ana kafa su bututun magana, su loudspeaker, horn speakers, to maganar yakan tafi da nisa, masallata suna ji, kuma waɗansu su ma suna zuwa har filin wa'azin suna jin wa'azin, domin akan samu masu tuba wani lokaci daga cikinsu.
A wajen?
A wajen, ƙwarai da gaske. An sha samun masu tuba masallata wadda sun ji bishara, sun ji bishara, sun haɗu da ikon Ubangiji, kuma Ruhu Mai Tsarki ya taba su har su zo su tuba. Akwai su ƙwarai da gaske.
Suna fita fili a gaban?
Suna fita fili. Misali kamar akwai wani ɗan taliki, ko da yake yanzu a cikin rikicin nan an kashe shi, shi Aliyu, Aliyu ɗan Zamfara ne. Ta wajen wa'azi a wannan fili aka samu Aliyu a tanda, masallata sun zo su yadda shi, don da yana da wani gyambo a kansa. To sun rasa yadda za su yi, bai warke ba. Ta wajen bisharar nan aka ɗauki Aliyu, an masa wa'azi ya tuba, aka kai shi asibiti, babban asibitin Jute, an yi masa aiki, kuma ya zo ya warke, ya ci gaba da bin Yesu har zuwa lokacin da rikicin nan ya taso, yan uwansa masallata suka kashe shi, amma ya mutu cikin imani. So wannan wa'azi da ake a Bukuru Park yana da tarin muhimmanci ƙwarai da gaske. Ana samun masu tuba daga Kirista da Musulunci.
Da baba ya maganan prophecies sosai, annabci. Akwai waɗansu annabcin da ya yi da za ka iya ka yi mana magana?
A sani na da mashahurin mai bisharar nan, jan namiji, Evangelist Paul Gindiri. Wato kusan wa'azinsa gaba ɗaya annabci ne. Saboda wani mutum ne wadda da Allah ya yi amfani da shi cikin wa'azinsa, au zai ba da tarihin abin da ya faru da, sa'an nan ya ɗauki abin da ya faru da ɗin ya kwatanta da na yanzu, sa'an nan kuma ya yi magana game da abin da zai faru nan gaba idan ba a yi hankali ba, idan ba a yi lura ba. Idan za ka tambaye ni inda Paul Gindiri ya fi yin wa'azi, ya fi mora a cikin Littafin Mai Tsarki, shine Bishara daga hannun Matta Sura 24 daga aya ta 3 zuwa aya 11. Kullum wa'azinsa shine ku yi lura kada kowa ya bashe ku. Shi yasa yakan kawo misalai na abubuwan da suka faru a baya da abubuwan da ke faruwa yanzu, sai ka ji a cikin wa'azinsa yana cewa idan fa ba a yi lura ba, ga abin da zai faru nan gaba. A cikin waɗansu wazuzzuka da annabce-annabcen da ya yi, musamman akan Plateau, ya sha yin magana akan cewa wata rana masallata za su kore mu a cikin garin nan, wata rana masallata za su karkashe mu a garin nan, wata rana za mu rasa inda za mu saya a garin nan. A lokacin Kirista da dama sun ce Paul Gindiri mahaukaci ne. Ya sha yin magana akan kabilanci da ke a cikin wannan jiha, musamman a Jos ta Arewa. Ya sha yin magana akan kabilan Birom da Anaguta da Afizere, cewa idan ba su haɗa kai ba, to yadda suke barin bango na sagewa, akwai bambanci a tsakaninsu, masallata za su shiga tsakani su ɗauki abin da ke nasu. To yanzu abin da yake faruwa kenan. Paul Gindiri ya sha yin wannan magana ba so ɗaya ba, ba lissafi. Kuma duk annabce-annabcen da ya yi cikin wa'azi suna kan cika har yanzu. Yanzu ana kisan mu, ana yankan mu, sai ka ce tumaki, ana kona mana majami'u. Yanzu muna da majami'u a gurare kamar su Anguwar Rogo, su ina ne, inda ba za mu iya shiga ba yanzu, ko mu gama rusasshen ginin a nan a cikin birnin Jos, ba a Kano ba. A lokacin in an gaya ma mutum haka zai faru, dole ka ce a'a, mahaukaci ne ke magana. Wasu ma sun ce Paul Gindiri Maitatsine ne. Ba su fahimci cewa maganar da mutumin nan ke yi daga Allah yake ba, ba su fahimci cewa maganar da yake faɗi daga Ruhi Mai Tsarki ba ne. Sai yanzu da ba Paul Gindiri ɗin, abubuwan kuma suna faruwa, shine mutane suke cewa, "Oh, ashe da Allah ne ya nuna masa."
Waɗansu sun ce wai kila abin da ya faɗa ne ya sa abubuwan nan suna faruwa, tunda ya saba faɗa abubuwa suna faruwa.
Wato shi annabi ba yakan faɗi abin da yake so ba ne. Har yanzu muna wa'azi, kuma muna yi wa Kirista kashedi, muna yi wa kabilu kashedi da cewa har yanzu abin da yake faruwa, idan ba mu yi lura ba, na gaba zai fi haka. Kaga ba muna fatan ya faru ba ne. Ni na lura da Mai Bishara Paul Gindiri, mutum ne mai son zaman lafiya, amma kuma ya gane cewa zaman lafiya tana da tsada. Dole sai an yi gaskiya, dole sai an yi adalci kafin a samu zaman lafiya. To a wancan lokacin mutane suna so kawai su samu zaman lafiya ba tare da sai aiki ba. Faruwar abubuwan da suke faruwa yau ba wai dan Paul Gindiri ya faɗa ba ne. Allah ya nuna masa abubuwan za su faru, kuma Allah ya bashi waɗansu shawarwari waɗanda inda an bi da abubuwan sun zama da sauƙi. Amma tunda mutane sun taurara faɗin Allah, sun ki abin da mutumin Allah ya faɗa, shi yasa dole abubuwan suna faruwa.
Kana nan tare da su da an harbe su a Kano?
Kwarai da gaske.
Tell us about that day.
Akwai taro da muka yi a Kano. Ayi wannan taro a harabar ECWA, ina wajen. Shi sarkin Kano ya aika da dan masanin Kano ne dai, wani dai babba a cikin fadarsa, wanda ya zo a madadinsa tare da waɗansu masu mukami a cikin fada. Sun zo su yi gaisuwa, kuma a ranar Paul Gindiri ya tashi ya yi gaisuwa, ya ɗanka musu littafi, ya ce a kai ma Ado Bayero. To yadda aka saba wannan taro, idan an yi taro a harabar taro ran Asabar da rana, za a rarrabu ƙungiya ƙungiya ƙungiya, waɗannan su tafi wancan unguwa, waɗannan su tafi wancan unguwa. To mu a unguwar da muka tafi, a waɗansu wuraren sai saukar da kai ake, ana jifa, ana neman dai ko.